Shin ko kun san cewa tuƙin keke na iya jawo matsalar rashin haihuwa? Tuƙin keke na iya kawo matsalar rashin haihuwa ga ɗa namiji, musamman lokutan da mutum yake yin doguwar tafiya a kan keke. Akwai wani abu da ake kira da semen analysis, akwai abin da ake kira testicular temperature. Testicular temperature na jikin mutum tana tsayawa ne tsakanin 5.0 zuwa 8.3. To a lokacin da ɗan adam yake tuƙin keke mai tsayi, zai sa wannan temperature ɗin ta testis ɗinsa, wato testicular temperature, za ta yi rising sosai, wato za ta hauhawa har zuwa 35.5 degrees Celsius. Za ta yi competing, za ta yi gasa da adadin temperature jikin ɗan adam. Shi kuma wannan sperm ɗin da parameters ɗinsa gaba ɗaya za su rayu ne a ƙarƙashin 5.0 zuwa 8.3 degrees Celsius na temperature na wannan sperm ɗin. To daga lokacin da mutum yake doguwar tafiya a keke, yake wannan tuƙin, to temperature jikinsa za ta yi rising ta tafi kusan 37 to 39 degrees Celsius. A inda kuma testicular temperature ita ma za ta hau daga 5.0 zuwa 8.3, za ta haura wannan normal range ɗin. A wannan lokacin duka wasu parameters na sperm za su lalace. Na farko akwai abin da ake kira da semen, akwai abin da ake kira da sperm, akwai abin da ake kira da sperm count, akwai abin da ake kira da motility, akwai abin da ake kira da sperm tail. To duka wannan parameters ɗin za su lalace yanayin da idan mutum ya zo saduwa da iyali, wannan sperm ɗin ba zai zama abin da ake kira productive ba. Shi ko productive sperm shine wanda yake ba da haihuwa.